Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga Maryam da kanin labarai.
To Aisha, sojojin Isra'ila sun kai hare-hare ta sama da ta ƙasa a faɗin zirin Gaza a jiya Laraba, yayin da masu tattaunawar shiga tsakani a Masar suka yi ƙoƙarin cimma yarjejeniyar da za ta sa a dakatar da faɗan har zuwa tsawon makonni da yawa. Wani makami mai linzami na ballistic da ke auna jirgin ruwa da aka harba daga yankin da mayaƙan Houthi ke iko da shi a Yemen a jiya Laraba ya hallaka wasu ma'aikatan jirgi uku. An ji karar wata gagarumar fashewa a birnin Odessa na ƙasar Ukraine a jiya Laraba, a daidai lokacin da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky da Prime Ministan ƙasar Girka Kyriakos Mitsotakis suka kammala rangadin da suka yi a birnin.
To, kanin labaran kenan. A cikin shirin kuma za a ji cewa 'yan majalisar dattawan Najeriya sun sha alwashin bayyana gaban shugaban ƙasa a sanadiyar matsalolin tsaro da suka yi wa ƙasar katutu. Ko me ya kai ga ɗaukan wannan mataki?
Dukkan wani gudunmawa na oversight, wanda sa ido daga ɓangaren majalisa, ana yi, kuma muna samun bayanai akai-akai, amma abin nan ya ƙi wucewa. Awa 11 aka zauna akai da su.
Idan muka nufi ƙasar Ghana, za a ji cewa
A wani matakin da ta ɗauka da neman shawo kan wannan matsala da ke illa ga kasuwar hada-hadar canji na kuɗaɗen waje, babban bankin ƙasar Ghana ya dakatar da lasisin hada-hadar canjin kuɗaɗen ƙetare na wasu bankunan Najeriya su biyu da suka hada da First Bank da GT Bank, bisa samun su da laifin saba ka'ida na gudanar da aikinsu.
Muna da ƙarin bayani a cikin shirin. To, kamar yadda muka saba a duk ranar Alhamis kuma, yau ma muna tafa da wani sabon shirin Domin Iyali wanda Grace Alheri Abdu ta shirya kuma za ta gabatar. Kuma har ila yau muna kan maudu'in da muka fara tattaunawa tun makonni 3 da suka gabata akan matsin rayuwar da al'ummar Najeriya ke fama da shi. To amma dai yanzu sai a sake gyara zama a saurari Maryam da labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Sojojin Isra'ila sun kai hare-hare ta sama da ta ƙasa a faɗin zirin Gaza a jiya Laraba, yayin da masu tattaunawar shiga tsakani a Masar suka yi ƙoƙarin cimma yarjejeniyar da za ta sa a dakatar da faɗan har zuwa tsawon makonni da yawa. Jami'an tsaron Isra'ila sun ba da rahoton kai wani hari ta sama a yankin Beit Hanun da ke arewa maso gabashin Gaza, wanda ya yi sanadin kisan wasu mayaka biyu da ke da hannu a harin ta'addancin da aka kai wa Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoban bara. Isra'ila ta kuma kai wasu hare-haren a tsakiyar Gaza da kuma yankin Khan Yunis da ke kudancin yankin. Sakataren harkokin wajen Birtaniya David Cameron ya ce ya yi niyyar ya gargaɗi Isra'ila a jiya Laraba game da buƙatar samar da ƙarin agajin jin kai zuwa yankin zirin Gaza don magance abin da Cameron ya kira mummunan yanayin wahala. Wani makami mai linzami na ballistic da ke auna jirgin ruwa da aka harba daga yankin da mayaƙan Houthi ke iko da shi a Yemen a jiya Laraba ya hallaka ma'aikatan jirgi uku a cikin wani jirgin ruwan 'yan kasuwa a mashigin tekun Aden, a cewar wata sanarwar rundunar sojan Amurka ta tsakiya da ake kira CENTCOM. Wannan dai shine karan farko da mayaƙan Houthi masu samun goyon bayan Iran suka kai mummunan hari tun bayan da suka kaddamar da kai hare-hare a kan hanyoyin jiragen ruwa na ƙasa da ƙasa a tsakiyar watan Nuwamban bara. Kuma wannan shine karo na biyar da mayaƙan Houthi suka harba irin wannan makaman mai linzami a cikin kwanaki 2, a cewar CENTCOM. Sanarwar da rundunar ta CENTCOM ta fitar a jiya Laraba ta ce makamin mai linzami na 'yan Houthi ya taɓa jirgin ruwan True Confidence mallakar ƙasar Liberia mai ɗauke da tutar Barbados, lamarin da ya sa ɗakin matuƙin jirgin kamawa da wuta. Sanarwar ta ƙara da cewa uku daga cikin mutane huɗu da suka jikkata na cikin mawuyacin hali. Harin ya sa akan dole ma'aikatan jirgin na ƙasa da ƙasa su 23 barin jirgin. An ji karar wata gagarumar fashewa a birnin Odessa na Ukraine a jiya Laraba, a daidai lokacin da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky da Prime Ministan ƙasar Girka Kyriakos Mitsotakis suka kammala rangadin da suka yi a birnin da ke kudancin ƙasar da yaƙi ya ɗaiɗaita. Shugaban na Girka ya ce jami'ai na kan shiga motocinsu kenan a lokacin da suka ji karar fashewar, wanda ya ce abin tunatarwa ne kan cewa yaƙin Rasha ya shafi birnin Odessa sosai.
Mitsotakis ya ce jan labarin yaƙi da kuma ganinsa sun sha bamban. Zelensky ya ce fashewar ta kashe mutanen da ba a san adadinsu ba tare da jakkata ƙarin wasu. Kun ga abin da muke fuskanta, ba abin da ya dame su da inda suke kai hari. Abin da Zelensky ya faɗawa manema labarai kenan. To kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To zuwa wani ɗan lokaci Maryam za ta dawo ta karanto kashin labarai na biyu. Kafin nan ga rahotonmu na farko daga Najeriya. Majalisar Dattawan Najeriya ta koka kan taɓarɓarewar harkar tsaro da ya ƙici ya cinyewa. A cikin fushi majalisar ta ce za ta kakkaɓe rahotannin da ta haɗa tun shekarar 2015 domin ta kai wa shugaban ƙasa saboda a ɗauki mataki na gaggawa. To sai dai ƙwararre a fannin tsaro ya ce ba wannan matakin majalisar ya kamata ta ɗauka ba. Ga wakiliyar Muryar Amurka Madina Dauda da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da ta aiko mana daga Abuja.
Wannan mataki da majalisar dattawa ta ɗauka ya biyo bayan wani ƙuduri ne da Sanata Emmanuel Udende ya gabatar a zauren majalisar jiya Laraba, inda ya koka cewa an kashe mutane sama da 50 a wasu sabbin hare-hare da 'yan ta'adda suka kai a wasu ƙauyukan jihar Benue da suka hada da Kwande, Ukum, Logo da Katsina Ala. Majalisar ta buƙaci shugabannin hukumomin tsaro da su gaggauta tura jami'an tsaro domin magance ci gaba da hare-haren 'yan ta'addan masu ɗauke da makamai a faɗin ƙasar. Sanata Adamu Aliero ya nazari cewa majalisar na da rahotanni da shawarwari da suka haɗa su tun daga shekara 2015 wa'inda za su runguma su kai wa shugaban ƙasa domin a gaggauta magance harkan tsaron.
Kullum ana kama na matsaloli waɗanda ana kashe mutane, ana ta gayyara su, ana ƙone garuruwa, an hana ma mutane su shiga gonakin su yi noma, su yi aiki don a samu abincin da za a ci. To mu abin ya dame mu, muka ce report ɗin nan gaba ɗaya shugabannin mu su je da su wajen shugaban kasa su bashi, kuma mu nemi lalle a aiwatar da waɗannan report ɗin gaba ɗaya. Muna gani idan an yi haka, insha Allah za a ciwo kan matsalar tsaro a Najeriya gaba ɗaya.
Shi ma sanata mai wakiltar Jigawa ta Arewa maso Yamma, Babangida Husaini, ya ce majalisa tana aikinta na sa ido kan ayyukan shugabannin hukumomin tsaron ƙasar kuma ba za su gajiya ba.
An ba da kuɗaɗe a cikin kasafin kuɗi kamar yadda kowa ya sani, ba mu taɓa kallo ko kuma a rage daga abin da aka kawo na bukatun harkar tsaro ba. Ɗaya kenan. Na biyu, dukkan wani gudunmawa na oversight wanda sa ido daga ɓangaren majalisa ana yi, kuma muna samun bayanai akai-akai, amma abin nan ya ƙi wucewa. Awa 11 aka zauna akai da su. To saboda haka ba gajiyawa ba ne ba, a'a, tun da dai mun yi maganganun nan, an yi maganan nan kullum abin da ake kenan. To kuma mu koma mu bi sawun shin wa'annan ƙudure-ƙudure da aka kawo a baya, me aka yi a kansu? Akwai wasu wayan da ba a yi ba, wanda kamar yadda kika sani akwai wanda ake maganar haɗin kai na ma'aikatu na tsaro su haɗa kansu, kowa ya san abin da kowa yake domin a yi tafiya bai ɗaya. Akwai abubuwa da yawa wanda kafin wannan majalisa ta 10, a majalisa ta 9 an zauna an yi duk abubuwan nan kashi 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 kashi. Magana ita ce, shin ina matsalar take?
Amma ƙwararre a harkokin tsaro Dr. Yahuza Ahmed Getso ya ce ba a nan gizo ke saƙa ba.
Ya kamata inda da gaske suke, ɗaya daga cikin manya-manyan matsalolin da fannin tsaro yake fuskanta, kamar yadda shugaban hafsan hafsoshin sojojin Najeriya, wato General Christopher Musa, ya faɗa cewar suna da ƙarancin kuɗaɗe waɗanda ake biyan su. Hatta shi da kanshi ya ce in zai fita filin yaƙi abin da ake biyan shi bai kai ₦2,000 ba. Ba a magana sauran ƙananan sojoji. To nawa ce ₦2,000? Nawa za ta me za ta sayo mutum a Najeriya a halin da ake ciki na matsin tattalin arziki? So da kan da gaske suke yi, kamata ya su kasa kuɗaɗen da ake kashe musu na babu gaira babu dalili, sai su ce a dawo da su, kuma su kasa kuɗin da ake biyan su albashi da allowances da tafiye da suke su soke.
Abin jira a gani shine irin mataki da ɓangaren zattaswa za ta ɗauka idan an miƙa mata rahotannin. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Madina da wannan rahoto. To ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Maryam da sauran labaran duniya.
Nikki Haley, 'yar takara ta ƙarshe da ta rage da ke fafatawa da tsohon shugaban Amurka Donald Trump a zaɓen fidda gwanin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Republican a zaɓen shekarar 2024, ta dakatar da yaƙin neman zabenta a jiya Laraba Bayan da Trump ya lashe zaɓen fidda gwanin da aka yi a shekaran jiya Talata a wasu jihohin ƙasar. Haley, wadda ta taɓa zama jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙarƙashin gwamnatin Trump, ta taya Trump murna, amma bata bayyana bashi goyon baya ba. Ta dai amince da yiwuwar shi zai zama ɗan takarar jam'iyyar Republican a zaɓen ranar 5 ga watan Nuwamba, inda zai fafata da shugaba Joe Biden, wanda shi ma ya lashe zaɓen fidda gwanin jam'iyyar Democrat a ranar ta Talata. Haley ta yi wa Trump fatan alheri, amma ta ce ya rage gare shi ya samu kuri'un 'yan jam'iyyarsa da ba su ba shi goyon baya ba. A lokuta da yawa ta samu kuri'u fiye da kashi 40 cikin 100 a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar Republican, amma a jihohi biyu kacal ta samu nasara tun lokacin da aka fara zaɓen a watan Janairu, wato a jihohin Washington a ƙarshen makon da ya gabata da kuma a ƙaramar jihar Vermont da ke arewa maso gabashin Amurka a ranar Talata. Wata babbar jami'a a Amurka ta yi kira ga ƙasashe da su daina samawa manyan janar-janar ɗin sojan Sudan da ke yaƙin basasa a ƙasar makamai. Tana mai cewa suna ruruta wutar mace-mace, barna da keta da ake gani. Rikicin, kamar yadda wannan rahoton ya bayyana, makaman da wasu ƙasashe a yankin ke tura musu ke ruruta shi. Dole ne a daina tura makaman, a cewar jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Linda Thomas Greenfield a lokacin da take magana da manema labarai a jiya Laraba. Ms. Thomas Greenfield na magana ne akan rahoto na ƙarshe da wani kwamitin ƙwararru mai mambobi biyar da ya yi bincike akan Sudan ya fidda, wanda kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya ya ɗorawa alhakin ba da rahoto akan aiwatar da takunkumin kwamitin. A wannan makon ne dai aka wallafa rahoton. Ms. Thomas Greenfield ta bayyana sakamakon rahoton a matsayin mai tada hankali, kuma ta ce ya ba da bayani dalla-dalla akan zaluncin da aka aikata.
A gaida Maryam Dauda da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu sai rahotonmu na biyu wanda zai kaɗa mu ƙasar Ghana, inda babban bankin ƙasar ya dakatar da lasisin hada-hadar canjin kuɗaɗen ƙetare na bankunan Najeriya biyu, wato First Bank da GTB, waɗanda suke ƙasar, bisa samunsu da laifin saba ka'idar gudanar da aikinsu. Wannan mataki na zuwa ne a daidai lokacin da babban bankin ke ƙoƙarin samar da daidaito a kasuwar hada-hadar canjin kuɗaɗen waje. Daga Kumasi ga rahoton wakilin Muryar Amurka Hamza Adams.
Daga babban kasuwan canji ta Alaba da ke birnin Kumasi a ƙasar Ghana, Sa'idu Abdulkarim ɗan kasuwa ya isa ya tura kuɗi a kasan waje domin siyo kaya, amma kuwa darajar kuɗin ƙasar ya faɗi. Sa'id bai ji daɗin haka ba, sabida zai samu kaya ne kaɗan daga ƙetare duk da kuɗi mai yawa da ya tura.
Gaskiya abubuwan da muke fuskanta nan kwanakin nan na wurin faduwan cedi ya bari idan muka yi canji ko kuma muka yi transferin kuɗaɗen mu zuwa ƙasashen da za mu je siyo kaya. Kai kana ganin kana da kuɗi mai dan soka a nan, in ka je can sai kaga kuɗin ba wani abu ba ne. Kaga dole kayan zai tsada. Ya bar mu kanmu ma yanzu ma muna da yin abin ne kawai saboda a ce wai motsi ya fi zama shuru. Amma a kashin gaskiya yanayin yanda cedi yake faɗuwa yana kawo mana matsala sosai. Muna son gwamnati ta duba.
Wani rahoton baya-bayan nan ya nuni da cewa darajar cedi ya ragu a cikin kwata na farko a shekarar 2024 duk da gagarumar ci gaba da aka samu a shekarar 2023. Kungiyar haɗin gwiwar masu kasuwancin ƙasa da ƙasa a Ghana, wato GITFiC a taƙaice, a cikin wata sanarwar da ta fitar ta ce ta lura da yanayin da ake ciki a yanzu, kuma tana iya cewa ɗaya daga cikin manyan hanyoyin da ke yin illa ga darajar cedi shine yadda kamfanonin mallakar ƙasashen waje ke fitar da riba da suke samu zuwa ƙetare, abin da take buƙatar da gwamnatin ƙasar ta ɗauki mataki ko kuma ya ci gaba da yin illa babba ga tattalin arzikin ƙasar. To sai dai a wani matakin da ta ɗauka na neman shawo kan wannan matsala da ke illa ga kasuwar hada-hadar canji na kuɗaɗen waje, babban bankin ƙasar Ghana ya dakatar da lasisin hada-hadar canjin kuɗaɗen ƙetare na wasu bankunan Najeriya su biyu Da ke nan ƙasar da suka hada da First Bank tare da GT Bank bisa samun su da laifin saba ka'ida na gudanar da aikinsu. Babban bankin ya ce dakatarwar da aka yi wa bankunan na tsawon wata ɗaya ne, kuma zai fara aiki daga ranar 18 ga watan Maris da muke ciki. Dakatar da bankunan Najeriya na zuwa ne a daidai lokacin da kasuwar hada-hadar canjin kudaden waje ke cikin rashin tabbas, yayin da babban bankin kasar ke kokarin samar da daidaito a kasuwar. Umar Ayana shahararren ɗan canji ne a nan kasar Ghana. Ya ce matakin da babban bankin kasar ya ɗauka zai kawar da matsalar keta ka'ida na hada-hadar canji, kuma zai sanya yarda tsakanin babban bankin kasar da abokan hulɗanta na ketare.
So kudin da ke nan bai da yawa, kadan da ake samu shi ake support importers. So dole ne other banks da ke suka samu irin kudin nan su follow due process so that ana yana follow kuma ana account for it, so that Bank of Ghana kuma san kamar kudin da ya anshi ko kudin da ya generate an yi su judiciously. Dan ya kamata ko kuda ya account for it. Inda bayan account for it, definitely an yi sanction mu kamar muna gwamnati mu yana support money laundering.
To sai dai tuni ɗaya daga cikin bankunan Najeriya da aka dakatar da lasis ɗin su na ɗan lokaci, wato GT Bank, a cikin wata sanarwar da ta fitar ta bayyana cewa za ta karfafa manufofinta na yaki da safarar kuɗaɗe da kuma aiwatar da shi don hana afkuwar al'amura irin haka nan zuwa gaba. Ghana dai na hasarar miliyan 340 na dalar Amurka a kowace shekara sakamakon safarar kuɗi ba bisa ka'ida ba, in ji wani rahoton da cibiyar bunƙasa ci gaban zamantakewan jama'a ta ISODEC ta fitar. Matakin da ta ce har in aka ɗakile ta za a samu saukin matsalolin da ake fama da su na faduwan darajar kuɗin kasar. Hamza Adam, Muryar Amurka, daga Kumasi, Ghana.
A gaida Hamza. To kada dai a sha'afa, Muryar Amurka ake saurare daga nan birnin Washington DC a kan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma ana iya sauraron mu a tashar VOA Africa mita 200.5. Sannan a duk sa'ad da ake so ana iya zuwa adireshinmu na yanar gizo a www.voahausa.com domin sauraron wannan shirin da ma shirye-shiryenmu da suka gabata. Ga shirinmu na gaba.
Mafita dai ɗaya ne zuwa biyu, kamar yanzu maganan tallafin nan da aka cire, ya kamata a ce an maido shi. Mafita na farko kenan. Sai mafita na biyu, tun da abincin nan an tabbatar baya isa na cikin gida, to a buɗe bodojin nan ma da suke kulle.
Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da asuba. Alheri Grace Abdu ke muku fata alheri da kuma fata iyali na lafiya. Yayin da gwamnatin Najeriya ke bayyana matakan da ta ɗauka kawo yanzu na kawo sassauci a fannin tattalin arziki da kuma harkokin tsaro da suka haifar da tsadar rayuwa a ƙasar, ƙwararru da masu kula da lamura suna ci gaba da ba da shawarwari da nufin ganin haƙar hukuma ta cimma ruwa. Duk kuwa da cewa waɗansu hadiman gwamnati na ganin waɗansu shawarwarin a matsayin na zaune mai gwanin kokowa. Kamar sauran 'yan ƙasa, baƙin da muka gayyata domin nazarin wannan batun su ma sun ba da shawarwari kan matakan da suke gani za a iya ɗauka domin shawo kan wannan lamari. Sai dai kafin nan, Comrade Nuhu Umar ya mai da martani kan bayanan da Aisha Abdullahi Naira da kuma Aisha Bello suka yi, inda suka bayyana gazawar waɗansu maza da ya sa ala tilas mata suka fara zage damtse da naɗa gammo su ɗauki na wayar gidajensu.
Hausawa suna cewa wai kome wala kiriye magawa, wai mutuwa ta ja mata. Gaskiya ne ana cikin wani hali, amma maza suna matuƙar bakin ƙoƙarinsu. Yanzu da za ki fita nan waje kimanti 5, za ki ga mutane suna kai da kawowa da neman kuɗi iri-iri. Mai babur a caɓa ya wuce, mai dako ya wuce, ɗan bus ya wuce, ɗan tasi ya wuce, wanda ya ɗauko kaya a amalanke ya wuce, mai dabino ya wuce, mai talla ya wuce. A cikin waɗannan mutanen da zaki duba, zaki ga cewa zaki ƙirga kashi 95 ma zan ce cikin 100 maza ne. Kuma mazan nan suna yin wannan ƙoƙari ne domin su ga cewa sun riƙe gidajensu, sun sauke nauyinsu.
Sun sauke nauyin da
Amma da yake abin ba zai wadata ba, shine mata idan suka ɗan ƙoƙarta ko kuma wani ya yi ƙoƙarin nashi ya gagara, to wannan da ya ƙoƙarin ya gagara sai ya zamanto shine
To shi ne suke kambamawa abin da kwamar ya ce.
Amma ai Amma kaman duk sauran waɗanda ake zaune shiru, ai ka ji shiru ba labari.
To amma ba ka ganin kila ƙoƙarin matan ne tana Allah ya ɗan rufa mata asiri.
To kamar yanzu misalin nan da ne miki.